Ta ce mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta yi tir da ƙwace ikon da sojoji suka yi a Nijar, tare da nuna damuwa na yunkurin ci gaba da mulkin su, kamar yadda ta bayyana wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wata tattaunawa da suka yi ta wayar tarho. Cikin wata sanarwa da fadar ta fitar a jiya, ta ce har zuwa yammacin Alhamis shugaban na Nijar Mohamed Bazoum na tsare a fadar mulkin ƙasar. Ta kuma ce har yanzu ba a san wanda zai ci gaba da jagorantar ƙasar ba tun bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a ranar Laraba. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Faransa, wadda ta taɓa wa Nijar mulkin mallaka a baya, da ECOWAS da kuma Amurka sun yi kira a gaggauta sakin shugaba Bazoum ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya yi kira a koma tsarin mulkin ƙasar. Tun daga 2012 Amurka ta ce ta kashe dala miliyan 500 domin taimakawa Nijar ta ƙarfafa harkokin tsaronta. Sanarwar ta White House ta ƙara da cewa Harris da shugaban Najeriya na iya ƙoƙarinsu wajen tabbatar da dimokuraɗiyya a yankin yammacin Afirka da Sahel. Wannan juyin mulkin da aka yi a Nijar shine na bakwai da ya faru a yammaci da kuma tsakiyar Afirka tun daga shekarar 2000, wanda hakan ya haifar da barazana wajen ci gaban dimokuraɗiyya da kuma koma baya wajen yaƙi da masu ikirarin jihadi da 'yan bindiga. A watan Janairun 2022 a Burkina Faso, rundunar sojojin ƙasar ta hamɓarar da shugaba Roch Kabore, inda suka zarge shi da gaza shawo kan tarzoman masu ikirarin jihadi. Jagoran masu juyin mulkin, Laftanar Kanar Paul Henri Damiba, ya yi alƙawarin dawo da tsaro a ƙasar.
Il faut vraiment changer le rythme. Il faut changer le rythme, il faut aller
Sai dai hare-hare sun ƙara ƙazancewa, abin da ya kashe ƙwarin gwiwar dakarun tsaro, inda kuma aka samu juyin mulki karo na biyu wata 8 bayan na farko. Jagoran sojojin juyin mulkin, Kyaftin Ibrahim Traore, ya ƙwace iko a watan Satumba bayan wani bore da sojoji suka yi. A Mali kuwa, wani rukunin sojoji masu muƙamin kanar-kanar ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita ne suka hamɓarar da shugaba Ibrahim Boubacar Keita a watan Agustan 2020.
Grâce à vous, en ce moment précis, après l'annonce de la levée.
Juyin mulkin ya zo ne bayan jerin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati game da taɓarɓarewar tsaro da takaddama kan sakamakon zaɓen 'yan majalisa da kuma zarge-zargen cin hanci da rashawa. Sai dai shugabannin juyin mulkin sun yi rikici da shugaban riƙon ƙwarya Kanal Bah Ndaw, inda suka kitsa wani juyin mulkin karo na biyu a watan Mayun 2021. Assimi Goita, wanda ya riƙe muƙamin mataimakin shugaban riƙon ƙwarya, ya sake ɗarewa kan karagar shugabancin ƙasar. A ƙasar Gini, kwamandan dakaru na musamman, Kanar Mamadi Doumbouya, ya kifar da shugaba Alpha Conde a watan Satumba 2021.
Guinée, à travers le Comité national du
Shekara ɗaya kafin nan, Conde ya sauya tsarin mulki don ya kaucewa wata ƙa'ida da aka shimfiɗa wadda za ta hana shi sake tsayawa takara a karo na uku, abin da ya haddasa bore a sassa da dama a ƙasar. Doumbouya ya zama shugaban riƙo kuma ya yi alƙawarin gudanar da zaɓukan dimokuraɗiyya a ƙarƙashin wani shiri na miƙa mulki na shekaru 3. A Chadi,
بشوف هنايا قليل شوية.
Rundunar sojin ƙasar ce ta ƙwace mulki a watan Afrilun 2021 bayan kashe shugaban majalisar dokoki ne ya kamata ya zama shugaban ƙasa. Sai dai wata majalisar sojoji ta wuce gaba, inda ta rusa majalisar dokokin da sunan tabbatar da daidaituwar al'umma da kuma kwanciyar hankali. Daga nan sai aka bayyana Muhammad Idris Deby, ɗan marigayi Idris Deby, a matsayin shugaban riƙon ƙwarya, kuma aka ɗora masa alhakin gudanar da shirin miƙa mulki tsawon wata 18 ta hanyar yin zaɓuka.
Da Buhari Muhammad Fage.
Kuma wallahi ba mu ji daɗi ba, ba mu yi murna, muna baƙin ciki. Wannan abin ya yi muna baƙin ciki kan gaskiya, ba mu ji daɗi ba. Kuma akwai makarrabai duka wanda annan cikin ƙasar Cote d'Ivoire, ba wanda ya ji daɗi, ko wani ya yi Allah wanda da wannan abun da aka yi, kuma Allah ya tsare, ya tsare kuma ya tsare baya. To wannan abun bai da kyau. Wannan abun ƙasa za ta Nijar ta yi.
Wasu jami'an soji a Nijar sun bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar, inda suka sanar da batun juyin mulki da kuma dakatar da ayyukan duk wata cibiya ta gwamnati. Ɗaya daga cikin sojojin, Kanal Ahmadu Abdulrahmani, ya ce sun rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, sun kuma kulle dukkan iyakokin ƙasar, sannan an sanya dokar ta ɓaci a ko'ina. Babu dai labarin halin da Muhammad Bazoum ke ciki ya zuwa yanzu. Tuni dai shugabanni da wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasashe suka yi Allah wadai da wannan mataki na ƙwace mulki a Nijar, tare da kiran da a gaggauta sakin shugaba Bazoum. Shi ma da yake jawabi ga manema labarai a yayin ziyarar da ya kai a New Zealand, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana damuwa akan halin da ake ciki a Nijar ɗin.
We are very closely monitoring the situation and developments in Niger. I spoke with
Ya ce muna bibiyar abubuwan da ke faruwa a Nijar, kuma na yi magana da shugaba Bazoum da safiyar jiya, kuma na faɗa masa cewa Amurka na tare da shi. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya gana da ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu a Pyongyang. An yi amanna wannan ne bakon farko daga wata ƙasa da ya kai wa Mr. Kim ziyara tun bayan barkewar annobar corona. Kafar yaɗa labaran Koriya ta Arewa ta ce Mr. Kim ya samu wasiƙa daga shugaba Putin na Rasha, sannan shi kuma ya shaidawa Mr. Shoigu irin makamai da sauran kayan yaƙin da ƙasarsa ke samarwa. Wata tawagar gwamnatin China ma na Koriya ta Arewan domin halartar bukukuwan cika shekaru 70 da kawo ƙarshen yaƙin yankin Koriya. Wani rahoton asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗin cewa a yanzu yara matasa a Turai da kuma tsakiyar Asiya na fama da yanayi na tsananin zafi, a don haka lafiyar suna cikin haɗari muddin za su ci gaba da kasancewa a cikin irin wannan yanayi. Yaran dai wato yara dai su ne masu rauni, musamman idan aka zo batun yanayin zafi, saboda zafin ya fi musu illa fiye da manya. UNICEF ya ce yara kan galabaita sosai idan zafi ya yi zafi, ga ƙishirwa da za su riƙa yawan ji akai-akai. Rahoton ya kuma buƙaci gwamnatoci a sassan Turai da ma tsakiyar Asiya da su zuba jari a cikin dukkan wasu tsare-tsare da za su kawo musu sauƙin fuskantar yanayi na tsananin zafi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Italiya ta amince da ɗaukar matakai don taimakawa iyalan da tsananin zafin da ake fama da shi ya shafi harkokin kasuwancin su a ƙasar. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne a yayin da zafin rana ke ƙara ƙaruwa a ƙasar. Jami'an kashe gobara sun ce a kwanaki kalilan da suka gabata sun kashe gobara ta fi 4,000 saboda tsananin zafi. Akalla mutum bakwai sun rasa ransu.
The Prime Minister Giorgia Meloni said conditions this summer.
Wakiliyar BBC ta ce Prime Minister ƙasar Giorgia Meloni ta ce yanayin da ake ciki a wannan bazarar ya sanya Italiya tashi tsaye. Malaman da ke koyarwa a makarantun da ke sassan Chile sun shiga yajin aikin sa'o'i 24, inda suke buƙatar gwamnati ta kyautata jin daɗi da walwalar aikinsu. Kazalika sun yi kiran da a biya su bashin da suke bi, wanda suka ce tun shekarar 1981, a lokacin da aka rage musu albashi. Malaman makarantun sun kuma ce suna so a yi wa wato a yi mai yiwuwa wajen daƙile tashe-tashen hankula a makarantu. Wasu hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta a ƙasar sun nuna cincirin da mutane na maci akan titunan babban birnin ƙasar Santiago, ɗauke da tutoci da ƙyallayen da aka yi wa rubutu. Malaman sun shirya zanga-zanga da ma yajin aiki a wata mai zuwa matuƙar ba a biya musu bukatunsu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga jamhuriyar Nijar, inda gungun wasu jami'an soji ya yi bayani a gidan talabijin na jamhuriyar Nijar ɗin, inda suka sanar da juyin mulkin da suka yi tare da dakatar da ayyukan duk wata cibiya ta gwamnati. Kakakin sojin Kanar Amadu Abdulrahmani ya ce sun rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, su kuma kula dukkan iyakokin ƙasar, sannan an sanya dokar ta ɓaci a ko'ina. Kadai rahoton wato Buhari Muhammad Fage.
Za a iya cewa mai faruwa ta riga ta faru, domin kuwa fargabar da ake da ita a Nijar ta ƙare. Sojoji sun sanar da juyin mulki. Sun sanar da hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum, wanda aka zaɓa a dimokuraɗiyance a matsayin shugaban ƙasar Nijar a 2021. Kakakin sojojin Amadu Abdurrahman ne ya sanar da juyin mulkin.
This day, we the
Ya ce, mu jami'an tsaro mun yanke shawarar kawo ƙarshen wannan mulki. Biyo bayan taɓarɓarewar yanayin tsaro da lalacewar tattalin arziki da rashin gwamnati mai walwala. Muna tabbatarwa da 'yan ƙasa da kuma ƙasashen duniya cewa za mu tsare mutuncin hukumomin da muke da su a hannu kamar yadda yake a tanadin kare 'yancin ɗan adam. Duka wasu cibiyoyi na jamhuriya ta bakwai da aka kafa mun dakatar da su. Haka kuma kada wasu abokan hulɗa na cikin gida su yi mana katsalandan. Babu wani ƙarin bayani game da halin da Muhammad Bazoum ke ciki a yanzu, wanda ake tsare da shi tun a safiyar ranar Laraba. Tuni dai ƙasashen duniya suka fara Allah wadai da wannan juyin mulki tare da neman a saki shugaba Bazoum, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ke ziyara a New Zealand ya bayyana.
We are very closely monitoring the situation.
Blinken ya ce, muna bibiyar yanayin da ake ciki a Nijar. Na yi magana da shugaba Bazoum a safiyar yau, Kuma na bayyana masa cewa Amurka na tare da shi a matsayin shugaban da aka zaɓa a dimokuraɗiyya. Muna kira da a gaggauta sakin shi, kuma muna Allah wadai da juyin mulkin da aka yi masa. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da Shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa cewa yana da goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Nijar dai na fama da masu iƙirarin jihadi ne kashi biyu ta fuskar.